A ƙoƙarin da yake yi na ƙara faɗaɗa harkan kasuwancinsa tare da sauwaƙa wa abokanan hurɗarsa, shugaban kamfanin Al'umur Textile Nigeria Limited, Alhaji Umar Nasiru Mai Itace, ya ƙara yin wani yunƙuri inda ya buɗe wani katafaren shago a shago mai namba B38 AAM Neighborhood Plaza da ke Kashim Ibrahim, unguwar Rimi. To mu shirin Gari Ya Waye mun samu garzayawa domin ganin yadda aka gudanar da waliman buɗe wannan katafaren shago. Ga kuma yadda muka zanta da wasu daga cikin waɗanda suka samu halartar wannan waliman.
Sunana Ibrahim Nasiru Mai Itace. Alaƙa ta da mai wannan shago dan uwana ne na jini, yaya yake a gare mu, kuma ina ɗaya daga cikin ma'aikata a wannan kamfani mai albarka. Dai in ce alhamdulillah, don duk abu ina tattare da godiya ne zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan abu ba sabon abu bane, dan karanci muna da branch irin su zai kai huɗu ko biyar haka, wanda duk yunƙuri ne na tallafa ma matasa su samu abin yi. Yana daga cikin abin da yasa aka tunanin a faɗaɗa kasuwanci, don zama a waje ɗaya bai yiwuwa a kasuwanci. To albishir, kwastomomin duk wanda ya san mu ya san mu kamfani ne na sauƙi da mutunta mutane da karrama mutane.
Sunana Adamu Mai Agogo Bici. Gaskiya al'amari ya yi kyau kuma wuri ya bunƙasa. Allah sa an buɗe ya sa'a. Allah kawo alkhairi. Allah sa da kuɗi lafiya. Allah kawo ciniki albarka. Allah ɗauka arziki. Allah kawo arziki. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sadi Adam. Gaskiya dole ne 'yan kasuwa su ƙara nazari a kai, saboda 'yan kasuwa sun shiga wani yanayi na mai wahala, saboda kasuwanci yana da tsanani yanzu. Shi yasa 'yan kasuwa suke ƙara tunanin buɗe shaguna ko ta ko'ina, fulazoji da wurare da dama.
Ya kake ganin wannan yunkuri da aka yi aka buɗe wannan shago?
Gaskiya ba ƙaramin yunkuri ba ne, musamman wurin matasa, saboda matasa ana so a ƙara musu ƙwarin gwiwa domin ci gaba da kasuwanci, saboda matasa za su yi karatu, za ga sana'o'i sun yi wahala. To in ana buɗe shaguna irin wa'annan, matasa za su samu wurin cin abinci, sannan kuma yana ƙayata gari. A'a, ba a bar unguwannin talakawa ba, ana nan a cikin su, domin akwai shaguna irin wa'annan Al'amur a nan kan Dutsen Ma Street da sauran shaguna da dama akwai su. Ba a bar unguwannin talakawa ba, amma ana yin daidai ruwa ne daidai kurji.
Sunana Haruna Rabiu. Wannan mai shago yayana ne kuma mai gidana ne. Saboda haka ni ɗaya daga cikin membobin ma'aikatan wannan kamfani ne na Al'umur. Albishir da zan musu shine, insha Allahu mun tanadar musu da al'amura na kayayyaki nau'i-nau'i, duk irin nau'i na sutura, musamman yadika kala-kala, shaddodi, riguna ɗinkakku, jallabiyoyi, kaya kala-kala, duka mun tanadar musu da su, kuma cikin rahusa, farashi mai sauƙi, kuma kyawawan kaya ingantattu.
Sunana Muhammad Sadis. Masha Allah, muna taya shi wannan dan uwa namu, aboki namu Umar farin ciki da wannan alkhairi da ya samu na ci gaba. Muna roƙon Allah ya ninka, ya ninka, ya ninka, ya buɗa, ya buɗa. Allah ya kawo alkhairansa, ya tsare su daga sharri masharranta, kudu da arewa, gabas da yamma. Allah ya bashi ikon buɗaɗa wasu wanda suka fi wannan. In fact, Allah ya bashi ikon shi ma ya gina katafare yawa wanda ya fi wannan. Shi kamar yadda ka sani, kowane da nashi daidai gwargwadon ƙarfin. Yawa a harkan da ya shafi kasuwanci irin wannan, ba wai tunanin za a samu bambanci ba ne. Yadda mutane za su zo su samu ka, in Allah yadda za su sha mamaki, sauƙi da rahusa da farashi mai kyau.
Sunana Rabiu Abdulwahab. Ba abin da za mu iya cewa sai dai Allah ya saka jama'a da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Walima kuma ta yi walima, gaskiya magana. Nan duk gashi bayan mun ci kuma gashi za mu tafi da shi gidajen mu kai ma yara su abin nan. Allah ya sanya alkhairi. Allah ya sanya alkhairi wannan.
Sunana Ibrahim Shehu Musa. Ya al'umma suna ƙoƙari akan faɗaɗa kasuwanci. To abin da za mu ce gaskiya, in short, Allah ya sa albarka da alkhairi a cikin kasuwancin da muke yi. To muna roƙon Allah ya ƙara mana arziki mai amfani.
To daga ƙarshe ne muka ji ta bakin mai gayya mai aiki, Alhaji Umar Nasiru Mai Itace, inda ya mana ƙarin bayani game da dalilansa na sake buɗe wannan katafaren shagon.
Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bamu dama muka cimma wannan buri namu na buɗe wannan sabon shago, ɗaya daga cikin shagunan da muke gudanar da siye da siyarwa na sana'ar yadudduka.
Wannan shine na nawa a cikin shagunan da ka buɗe?
Wannan shine shaguna na shida cikin shagunan da nakan buɗe na sana'ar sai da yadi. A ba canjin da za a samu, ai duk wanda ya san shagunan mu ya san shagunan mu shaguna ne na sauƙi. Ko a ganyen kake, in Allah da sauƙin za mu maka, ko a can inda ba ganyen ba, sauƙin za mu maka. Mu a wajen mu da ganye da ba ganye ba ɗaya ne insha Allah wajen farashi da kyautatawa abokan mu'amala.
Wani albishir za ka yi ma kwastomominka waɗanda ke bibiye da duk inda shagunan ka suke?
Albishir, Da zan wa kwastomina shine fatan alkhairi, kuma albishir na biyu, akwai gagarumar ibada take tunkaro mu, ita ce ta azumin watan Ramadan. Insha Allahu akwai garaɓasa da muka yi niyyar muka sa matsayin shugaba kowane ɓangare na kamfaninmu mun ba su garaɓasa kashi 20 cikin 100 a duk saye da mutum zai yi daga nan har zuwa 20 ga watan Ramadan insha Allah. A dama duk wanda ya san mu rukunin kamfanoninmu, duk azumi ragewa muke gaskiya. That is kamfanonin ɓangarorin da muke sai da irin wannan kayan shaddoji da sauran yadudduka, da kuma ɓangarorin da muke sai da ɗan abba da yadukan lana da sauran, tunda muna da ɓangarori daban-daban. Wannan ɓangarorin yana zaman kanshi, sauran ɓangarorin ma suna zaman kansu. Duk wanda ya san kamfaninmu ya san a haka muke gaskiya. Muna haƙuri da kaɗan ne domin neman albarkar Ubangiji.
Eh to, mu ma anan zamu ce Ubangiji Allah ka sa an buɗe wannan katafaren shago a sa'a. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na.